Kamar yadda a wannan tasha ta mai suna Kasuwar YouTube muka saba kawo muku bidiyoyi masu muhimmanci dangane da YouTube, wanda dama an buɗe ta ne domin sanar da mutane duka wasu abubuwa da suka alakanci YouTube. To a yau ma kuma a cikin wannan bidiyo muna tafa da wani abu mai matuƙar muhimmanci wanda zai matuƙar baku mamaki kuma zai matuƙar burge ku, wanda wannan abu ba komai ba ne face yadda zaka buɗe channel sama da biyu, huɗu, biyar, 10, 50, 100 duka a Gmail ɗaya. Wanda na san da yawan ku suna tantama akan cewar wannan abu shin zai yiwu ma kuwa ko kuma ba zai yiwu ba. To idan ma zai yiwu ko kuma ba zai yiwu ba ma, za ku gani a cikin wannan bidiyo namu kuma a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Kasuwar YouTube. Saboda haka idan kana buƙatar a share maka tantamarka, sai ka gyara zama sannan ka kasance da wannan bidiyo har zuwa ƙarshen sa. Saboda haka ba tare da bata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon. To kamar yadda muka faɗa muku cewar za mu gaya muku ko kuma ce za mu nuna muku yadda za ku buɗe channel sama da 10 a Gmail ɗaya kuma ku yi amfani da ita kamar yadda kuke amfani da kowace channel a kowane Gmail. To yadda za ka gudanar da wannan abu cikin sauƙi shine da fara za ka shigo cikin manhajar Chrome ɗinka kamar haka, wanda a cikin manhajar Chrome ɗin za ka shigo cikin YouTube Studio ɗinka, wanda wannan ita ce fuskar YouTube Studio kamar yadda kuka sani. Bayan ka buɗe YouTube Studio ɗinka kamar haka, ma'ana fuskar YouTube Studio ɗinka kamar haka, abu na gaba da ake buƙata shine ka tabbatar ka ɗora Gmail ɗin da kake so ka buɗe channel da yawa da shi, wanda bayan ka tabbatar da cewar ka ɗora wannan Gmail ɗin, abu na gaba da ake buƙata shine zaka zo ka yi clicking akan wannan ɗan circle ɗin kamar yadda aka saba. Bayan ka yi clicking, zai watso maka wani zaɓi kamar haka inda zaka shiga cikin YouTube Studio ɗinka, inda bayan ka yi clicking a wannan gurin da aka rubuta YouTube Studio, zai watso maka ko kuma ce zai buɗe maka wata fuska kamar haka. Bayan ya buɗe maka, abu na gaba da ake buƙata shine zaka ɗan janyo ƙasa kamar haka, inda kana ɗan janyowa zaka yi arba da wannan alamar ta setting yar karama, kawai sai ka yi clicking akan ta, inda bayan ka yi clicking za ta watso maka wannan fuskar kamar haka. Bayan ta watso maka wannan fuskar, kawai za ka yi clicking a wannan gurin da aka rubuta channel, inda bayan ka yi clicking za ta sake watso maka wannan fuskar, ko kuma in ce fuskar za ta sauya kamar haka. To daga nan sama ga wani guri inda aka rubuta advanced setting, kawai sai ka yi clicking a kansa. Bayan ka yi clicking, shafin zai sauya kamar haka, sai ka ɗan iyo ƙasa. To daga nan gurin kamar yadda kake gani ga wani guri inda aka rubuta manage YouTube account, kawai sai ka yi clicking a kansa, inda kana yin clicking a kansa sabon shafi zai sake bayyana kamar haka. To daga nan gurin ga wani guri inda aka rubuta add or manage your channel. To a wannan gurin da aka rubuta add or manage your channel zaka sake yin clicking, inda bayan ka yi clicking wani shafin zai sake bayyana kamar haka, inda zaka yi arba da wannan alamomin kamar haka. To waɗannan guda biyun da kuke gani channel ne waɗanda muka riga da muka buɗe su a cikin wannan Gmail din, wanda idan kana so ka buɗe sabo kawai zaka yi clicking a gun wannan alamar ta plus din, wanda sanin kanku ne cewa duk inda ka ga wannan alamar ta plus ana nufin zaka ƙaru wani abu kenan, wanda wannan alamar kuma tana nufin add account, ma'ana ka sake yin sabon creating na sabuwar channel din da kake so ka sake budewa, inda bayan ka yi clicking zai watso maka wata fuska kamar haka. Kamar yadda kake gani, wannan akwatin da kake gani ita ce akwatin da ake buƙatar ka rubuta sunan channel din da kake so ka sake budewa, wanda bayan ka rubuta kawai zaka iya nan ƙasa ga wannan gurin da aka rubuta create, kawai sai ka yi clicking a kansa, wanda kana yin clicking zai watso maka wani shafi kamar haka. To kamar yadda kake gani, wannan shine shafin channel ɗinka sabuwa da ka buɗe, wanda hakan yana nufin ka sake buɗe sabuwar channel. Domin ka tabbatar da cewar ka sake buɗe sabuwar channel, kawai zaka dawo cikin studio ɗinka kamar haka, inda zaka zo ka sake yin clicking a wannan gurin na alamar Gmail ɗinka. Bayan ka yi clicking zai sake watso maka wannan jadawalin kamar haka, wanda a cikin waɗannan jadawalin ga wani guri inda aka rubuta switch account, kawai sai ka yi clicking a kansa, inda zai watso maka duka wasu account da suke kan wannan YouTube ɗin naka. To waɗannan channel ɗin guda uku da kuke gani su ne channel ɗin da aka buɗe a wannan Gmail ɗin, wanda sanin kanku ne cewar kafin na buɗe wannan channel ɗin guda ɗaya na nuna muku wasu channel guda biyu wanda na buɗe kafin shi, wanda hakan ke nufin ko kuma ke gwada cewar an buɗe channel guda uku a wannan Gmail ɗin guda ɗaya, wanda dukansu kowace zaka iya managing ɗinta kuma zaka iya ɗora mata profile picture nata daban, kuma ka ɗora mata banner, komai komai da komai dai zamana cewa kuma kana ɗora bidiyoyi daban-daban, wanda madadin a ce sai ka buɗe Gmail guda 10 idan kana so ka buɗe channel guda 10, to kaga hakan zai taimaka maka ka yi amfani da Gmail guda ɗaya kuma ka ɗora channel akalla guda 10 ko sama da haka ma, duka kake managing ɗinsu lokaci guda. Saboda haka idan ka ji daɗin wannan bidiyo, to ka daure ka danna mana alamar like, domin hakan yana taimakawa wajen yaɗa bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba ma, to ka danna mana alamar subscribe sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka antiyo da wani sabon bidiyo. Mun gode, sai mun haɗa bidiyo na gaba.